Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun ga ruwa kuma mun ɗiba. Allah saka da alkhairi. Yadda muke wahalar ruwan nan, ruwa duk jarka ₦100, 100, 150. Allah mun gode maka, gobe ma a ƙaro mana.
Daga nan unguwar Rimin Kebe, Ungogo Local Government, Kano State. A muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya bisa wannan ni'ima da ya mana, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala duk wanda yake da hannu a cikin wannan alkhairin, Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma muna cikin hali na kunci, wannan 25 lita abinda muke siyan ta a nan jarka kai 150. In za ka sai jarka 10 sai ka zare kusan ₦1,500. To wannan abu gaskiya da yawa yau mutane sun yi farin ciki kuma za su kwana cikin farin ciki. Da haka muna roƙon wannan shugabanni wannan ƙungiya su duba su samu a cikin jadawali ko sati ko duk wata a dinga waiwayan mu gurin bamu. Allah subhanahu wataala mu ɗauke sarki da sunayensa tsarkaka, kyawawan sifofinsa, dukkanin wani alkhairi da ya tanada zai yi wa bayi nagari, Allah ya saka mata da shi, Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, kuma Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare ta.
Assalamu alaikum, ni dai suna na Aisha daga Rimin Kebe. Alafan Foundation, mun gode da wannan taimako da aka kawo mana saboda muna cikin matsin rayuwa na rashin ruwa. Ruwa jarka ɗaya daga 100 zuwa 150 haka muke fama, shi ma sai kayi da gaske sannan zaka samu. A shan kawo mana gudunmawa, muna miƙa godiya sosai da sosai, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, muna godiya.
Sannan ni ina roƙon wannan ƙungiya foundation mai albarka ta taimaka ta zo ko bohol ne ta ɗan sassaman mana ƙananu saboda a rage wa mutane da ɗari, saboda ana cikin wani hali wallahi. Wannan ruwan ba abu mai sadakatin jariya irin ruwa. Ruwa ya fi komai kawo abin samun lada. Saboda haka muna kira da wannan ƙungiya su taimake mu su zo su yi mana ko bohol ne a Rimin Kebe, saboda wallahi muna cikin wani mawayaci na ruwa. Allah ya saka da alkhairi.